Ƙungiyar da ƙawayen amince su rage fiye da ganga miliyan 1 daga cikin abin da suke fitarwa a kullum. Hakan ya sa farashin man ya ɗan tashi. Ƙasashe masu arzikin mai na fama da faɗuwar farashi da kuma rashin tabbas tun bayan mamayar da Rasha ta fara yi a Ukraine, wanda kuma ya shafi tattalin arzikin duniya baki ɗaya. Kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO Jens Stoltenberg ya ce Sweden ta cika sharuɗan da Turkiyya ta shimfiɗa mata game da fargabar tsaro da ta bayyana. Yana magana ne a Ankara bayan sun tattauna da shugaba Erdogan da zummar shawo kansa don ya amince da shigar Sweden ɗin cikin ƙungiyar tsaron ta NATO.
Sweden has taken significant concrete steps to meet Turkey's concerns.
Mr. Stoltenberg kenan ya ce Sweden ta sauya tanadin kundin tsarin mulkinta inda ta tsaurara yaƙi da ta'addanci, ciki har da 'yan gwagwarmayar Kurdawa, kuma ta cire takunkumin sayarwa Ukraine da makamai. Zuwa yanzu ita ma ƙasar Hungary bata kai ga amincewa da shigar Sweden ƙungiyar tsaron ba. Jagoran addini a Iran Ayatollah Ali Khamenei ya sake sukar waɗanda suka shiga zanga-zangar ƙin jinin gwamnati, yana mai kwatanta su da maciya amanar ƙasa. Yayin wani taro na cika shekara 34 da mutuwar wanda ya gada, Ayatollah Khomeini, shugaban mafi ƙarfin faɗa a ji a Iran, ya zargi ƙasashen yamma da ɗaukar nauyin zanga-zangar da ta ɓarke bayan mutuwar wata matashiya a hannun 'yan sanda a watan Satumban da ya gabata. Cikin jawabin da ya gabatar kai tsaye ta talabijin, Khomeini ya kira masu zanga-zangar sojojin maƙiyan Iran. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Idan muka shiga rahotannin namu kai tsaye, an yi jana'izar aƙalla mutum 36 da wasu 'yan bindiga suka kashe a ƙauyuka uku na ƙaramar hukumar Tangaza da ke jihar Sokoto a arewacin Najeriya. Maharan sun farwa garuruwan ne da tsakar ranar Asabar, inda suka shafe awanni suna aika-aikar. Kafin fara wannan shiri na tuntuɓi Honorable Isa Salu Bashir Kalanjeli, tsohon shugaban ƙaramar hukumar ta Tangaza, don jin ƙarin bayani.
To ƙarin bayan da ma zan yi, abin da aka kai jiya da yamma kusan ƙarfe 2 suka fara, sun fara da Bilingawa, suka shiga garin Raka suka rarraba. To a nan Bilinga dai sun kashe mutum 18. A Raka sun kashe mutum 17, sai Raka Dutse ita kuma a kashe mutum biyu. To a jiya an so a yi jana'izar da safe, an haɗa su sai aka ce ga sunan barayin sun dawo. Sai mutane suka gudu. To sai muka tafi muka sake magana da jami'an tsaro, muka tafi da sojoji mota biyar da mota police da kuma a motan ɗin na sojoji domin a je a samu a yi aikin wannan mutanen. To mun je a yi aikin na Raka, muka dawo nan Bilingawa, yanzu muka baro makabartar Bilingawa da aka binne sauran. Sai mutum uku da suke asibiti a na asibitin Gwadabawa suna karɓar magani. Akwai ɗaya yaro wanda shi an kashe babansa kuma shi ma an harbe shi ya karye a hannu. So shi ma mun ɗauke shi mun sa kai shi can asibitin Wamako domin a duba hannunsa a gyara masa.
Ma'ana lokacin da kuka je kun tarar da su maharan a lokacin ko kuwa abin ya kasance?
A ko da muka je maharan sun tafi, sun bar wurin.
To
Zo mara safen nan maharan sun bar wurin, ba sa nan, sun wuce sun shiga daji kuma.
Kun iya sanin menene dalilin da yasa suka kawo harin?
To abin da dai muka samu labari, suna wasa ne, suna buki wani gari cikin barayin wani ke buki. To sai wasu 'yan banga na Gwadabawa aka ce sun tafi garin, sai suka ce sun je farauta. Sai suka kira su mutanen Raka ce to Allah su sa musu hannu ga sun barayi sun tare su ana rikici. Aka dai faɗan, bayan an ƙare faɗan an ce sun ƙare faɗan sun dawo, kawai sai suka biyo su. Su sauran sun wuce sun yi Gwadabawa, kuma sauran sun tsaya Raka, 'yan mafarautan 'yan banga. To sai kawai suka ji an fara harbin gari. Yadda suke ba mu labari gaskiya sun ce sun ga bindigogi gare su har wannan mai afaco ɗin nan irin ta DSS haka.
A hannun su maharan kenan, a hannun 'yan fashin.
A hannun mafara da iya a hannun su. To haka su mutanen Raka Allah ya sa akwai ruwa gefe, sun fada cikin ruwa suna ganin su. Nan suke har suka yi sallar azhar da la'asar gurin. Suka yi wanka bakin kogin sannan suka wuce. To a cikin su shi wani matashi dan cikin garin ya harbi ɗaya daga cikin su ya faɗi. Sai kuma suka ci gaba da harbin mutane. To duk wanda ya fito waje shi suka harba, amma wanda ke cikin gari ya laɓe ba su shiga gidaje ba. Sai sun ƙona gidaje, sun ƙona rihini, sun ƙona motoci guda biyu da kuma gidajen wasu bayan Allah da haka da shaguna.
A nan Raka.
Zuwa yanzu mutum nawa ne za ku iya cewa kun tabbatar da rasuwarsu sakamakon harin?
Rasuwarsu wanda suka rasu mutum 36.
Waɗanda suka jikkata fa?
Waɗanda suka jikita akwai mutum uku suna asibitin Gwadabawa. Ɗaya yana asibitin Wamako orthopedic, huɗu kenan.
Honorable Isa Salihu Kalanjeli kenan, tsohon shugaban ƙaramar hukumar Tangaza a jihar Sokoto. To mun nemi jin ta bakin rundunar 'yan sandar jihar ta Sokoto, amma mai magana da yawunta ya ce a bashi lokaci domin ya tattara bayanai. To yanzu kuma sai filin Lafiya Zinariya tare da Habiba Adamu.
Jama'a masu sauraro, barkamu da sake saduwa a cikin wani shirin na Lafiya Zinariya daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni Habiba Adamu. Shin ko kun san abin da ke sa yara fitsarin kwance? Sai ku biyo mu cikin shirin domin sanin wannan amsa daga bakin likita. Fitsarin kwance abu ne da ke damun iyalai da dama, kuma wanda iyaye da yara suke ɗauka abin kunya. Sai dai masana a fannin kiwon lafiya sun ce ba yin yaran ba ne, domin akwai dalilai da dama da ke sanya yara jiƙa shimfiɗarsu da fitsari da daddare. Ƙungiyar likitocin yara ta Amurka AAP ta wallafa wata maƙala da take cewa wasu masu bincike a cibiyar bincike ta ƙasar Denmark da ke birnin Copenhagen sun gano cewa akwai wata ƙwayar halitta a jikin mutum da ke janyo fitsarin kwance. An yi binciken ne akan iyalai 400 da suka haɗa da kakanni da iyaye da kuma 'ya'ya, inda suka gano wannan ƙwayar halittar a jikin kashi 90 cikin 100 na iyalan da suka yi fama da fitsarin kwancen. Makalar wadda aka wallafa a shafin intanet na ƙungiyar a shekarar 1995 ta kuma bayyana cewa wasu binciken da aka yi a baya sun nuna cewa akwai yiwuwa na kashi 68 cikin 100 cewa yaran da iyayensu biyu suka samu wannan matsalar a lokacin suna yara su haifi 'ya'ya masu fitsarin kwancen. Yayin da kuma idan ɗaya daga cikin iyayen ne ya samu wannan matsalar, akwai yiwuwa na kashi 44 cikin 100 da cewa yaransu za su samu wannan matsalar ta fitsarin kwance. Masana a fannin kiwon lafiyar sun ce ba yara kaɗai ba ne ke fitsari a kwance da daddare, akwai wasu mutane da ke da wannan matsalar da girmansu. Ita kuma hukumar lafiya ta Burtaniya cewa ta yi wannan matsala ta fitsarin kwance abu ne da iyalai da dama ke fuskantar ta, kuma duk da cewa yanayi ne mara daɗi, yara da dama suna zuwa su daina a ƙashin kansu. Haka kuma a cewar hukumar, matsala ce da aka saba gani a tsakanin yara 'yan ƙasa da shekara 5, sai dai yakan ɗauki lokaci kafin yaro ko yarinya su iya kwanciya su tashi ba tare da sun yi fitsarin a kwance ba. Sai dai ta ce idan iyaye suka ɗauki duk matakan da suka ga za su iya wajen ganin yaransu sun daina fitsarin kwance amma ba su daina ba, ko kuma sun daina amma matsalar ta sake dawowa bayan wata 6, to ya kamata a kai yaro wajen likita domin gano ko akwai wata matsala da ta shafi kiwon lafiya. Wasu daga cikin shawarwarin da ta baiwa iyaye kan abin da za su yi a gida domin taimakawa yaransu su daina fitsarin na kwance su ne: a baiwa yaro ruwa isasshe ya sha da rana, kuma ya dinga yawan zuwa fitsari da ranan, sannan gabanin kwanciya bacci. Iyaye kuma za su iya sanya leda kan shimfiɗar yaro, sannan su tabbatar cewa yaro zai iya zuwa makewayi da daddare cikin sauƙi. Kana kuma yana da kyau idan iyaye su nuna wa yaro cewa za su bashi wata kyauta idan ya yi abu mai kyau, ta hakan za su dinga sa masa ƙwarin gwiwa don ya daina fitsarin kwance. Sai dai hukumar ta ji hankalin iyayen da 'yan suke da wannan matsala da cewa kada su ba su gwale-gwale saboda ba laifinsu ba ne, kuma yin hakan zai iya dagula lamura. Sannan kada a baiwa yaran abin sha da ke ɗauke da sinadarin caffeine kamar ganyen shayi da gahawa da cola, domin za su sa su ƙara fitsarin kwance. Wani abu kuma da hukumar ta ce iyaye su daina yawan yi shine kai yara fitsari a cikin dare. To akan wannan batu ne na zanta da wata ƙwararriyar likitan yara da ke Abuja a babban birnin Najeriya, Dr. Ja'atu Hamza, ga yadda hirar tamu ta kasance. To likita, me ke janyo fitsarin kwance a tsakanin ƙananan yara?
Fitsarin kwance yana da alaƙa da kamar shekarun yaro. Idan ya faru a yaron da bai kai shekara 5 ba, Cika damuwa ba. Hasali ma ba a kiran shi kaman fitsarin kwance da zaka damu da shi. In yaro ya wuce shekara 5 shine yake zama za a likitance za a bashi suna fitsarin kwance. Saboda sai daga kamar shekara 2 da ɗan ɗori kake sa ran ma da rana su fara riƙe fitsari har su iya faɗan cewa za su yi fitsari. Sau da yawan su za ki ga cewa ko da daddare ne ba su iya riƙe fitsari ba, za su saki fitsarinsu. Idan yaro ya kai shekara 3, za ka ga cewa kusan sama da kashi 70 na cikin yara sukan riƙe fitsari har su yi bacci su tashi ba su yi fitsari ba. To amma idan ya kai shekara 5 haka, sai ki ga wannan kason ya ragu, ya wuce kaso 90 suna iya riƙe fitsarinsu ba su yi ba. To waɗannan kaso 10 da suke su ne muke cewa suna fitsarin kwance. Abubuwa da yawa kan kawo, muna la'akari da cewa wani za ki ga kaman cuta ce, shine za ka ga cewa ma tun daga lokacin haihuwa yaro za ka ga cewa yanayin fitsarin shi akwai abin da muke cewa kawai yoyo ne. Fitsarin ba ka iya cewa ga lokacin da zai zo, shi dai kawai a kowane lokaci ka buɗe za ka ga cewa yana fitsari. To shi wannan kaman daga ƙwaƙwalwa, nerves, jijiyoyi da sukan kai ma bladder ba sa iya sa ta ta iya riƙe fitsari har sai lokacin fidda shi, sai dai kawai ta bar mafitsara a buɗe fitsarin ya ta fita ta kan shi. So wannan mukan kira shi a likitance neurogenic bladder. Abubuwa da yawa sukan iya kawo wannan. Akwai kuma cuta kamar cutan ciwon siga, ita ma tana iya faruwa a yara ƙanana. Shi ma sai ka ga cewa yaro ya kai munzalin yadda zai iya riƙe fitsari, amma ya ci gaba da yin fitsari a kwance. Akwai kuma cutar mafitsara, lokacin kamar idan ƙwayoyin cuta sun shiga mafitsara, muna kiran shi urinary tract infection. Shi ma yana kawo yaro, musamman ma yaron da kaga cewa ya riga ya fara riƙe fitsari sai ka ya dawo yana yin fitsarin kwance. Ma'ana ya taɓa riƙe fitsari da, amma yanzu gashi fitsarin kwance ya zo. Akwai kuma wanda dama ba za mu ce gado ba, amma a cikin ƙwayan halitta ne iyayen yaron ma sun taɓa yin fitsarin kwance, ko mahaifiya ko mahaifi. A kashi 40 na iyayen da suka taɓa fitsarin kwance za su samu yaran su suma sun yi fitsarin kwance. Wani lokacin yannan kasan yana kaiwa har kaso 50. Idan ko aka samu da uwa da uba sun taɓa fitsarin kwance, kusan kashi 70 na yaransu za su yi fitsarin kwance. To wannan kuma akwai bambance-bambance na sinadari da jiki ke fitarwa, shi yasa yake gudana a cikin dangi. Kaga an haifa wancan ma ya haifa saboda wani sinadari da ƙwaƙwalwa yake fitarwa na ɗauke fitsari. Waɗansu kenan daga cikin dalilan da yara kan yi fitsarin kwance.
To likita, za ki ga wani lokaci akan ce kamar a gargajiyance ko kuma dattawa suna cewa idan aka jariri idan ba a gasa marar da kyau ba shine ke janyo fitsarin kwance. Shin ya gaskiya haka a likitance?
Gaskiya a likitance wannan ba shi da asali. Mutane dai sukan yi kuma suna ganin kaman yana musu amfani. Kaman zan ce dai wani camfi ne kawai ka samu a cikin ƙasar Hausa. Saboda in kika duba akwai inda ba sa wankan ma jariri. Yanda aka saba wanka haka suke ma jariransu wanka, babu wani gashi, kuma za ki ga cewa ba su da fitsarin kwance. Wani yaron za ki ji uwar tana faɗa miki cewa na gasa mara ni na tabbatar na yi da kyau amma yana fitsarin kwance. To kin ga abu ya nuna miki cewa wannan gasa maran ba ita ke ɗaukewa ba. So dai waɗancan dalilan dai da wasu da suke da alaƙa da kimiyya su ne dai suke sanyo fitsarin kwance.
To kamar a tsakanin yara maza da mata, suwa suka fi samun wannan matsala ta fitsarin kwance?
Fitsarin kwance ya fi yawa a maza. Idan suna girma akwai lokacin da za ki ga cewa da mata da maza kusan ɗaya ne. Amma ana girma mata suna riga maza daina fitsari a kwance. Idan yara sun haura shekara 10 za ka ga cewa yawancin waɗanda suke fitsarin kwance bayan shekara 10 da haihuwa maza ne, da yawansu ba mata ba ne ba. Kuma shi ma duka yana da alaƙa da jinsi na halitta.
To wasu masana na ganin tashin yaro a sashi fitsari da daddare yana kamar ta'azzara al'amari, yayin da kuma kamar a al'ummar mu ta Hausawa haka ana ganin cewa uwa ta tashi ta sa yaro a fitsari yana taimakawa wajen yaro ya daina fitsarin kwance. Menene gaskiyar wannan al'amari?
Gaskiya bincike ya nuna cewa yaro ya yi fitsari cikin dare baya hana shi ya yi fitsarin kwance. Abin da yake kawowa ma dai sai dai kaga cewa shi mai tashin ya.
Wahala, shi ma yaron ya wahala. Da safe za su tashi dukkansu bacci bai ishe su, kuma duk ranar da ba a tashe shi ba, fitsarin dai yana nan za a yi shi. Za a ce kamar wai in an tashi din ana koya mishi ya tashi ne. Da yawan masu fitsarin kwance irin wannan suna da nauyin bacci, kuma shi yasa wani magungunan ma yanayin fitsarin kwancen waɗansu baya musu aiki kamar yadda ya kamata. So gaskiya tashin yaro a sa shi ya yi fitsari baya hana ya yi fitsarin kwance, saboda shi bai ja ciye-ciyen shi ya kai cikin dare ba. So duk yaron da ya wuce wata 6 baya fitsarin kwance da yana yi, abin dubawa ne.
To duka duka abin da ya sauka kenan a shirin Lafiya Zinariya na wannan makon. Sai mun haɗu a mako mai zuwa cikin yardar Allah, da za ku ji wasu dalilan da ke janyo fitsarin kwance a tsakanin manya. Amma kafin sannan za ku iya zuwa shafinmu na intanet wato bbchausa.com domin sake sauraron shirin na yau da ma na baya. Haka kuma za ku iya zuwa shafukanmu na sada zumunta wato BBC Hausa Facebook ko Instagram ko kuma Twitter domin aiko mana da tambayoyinku da suka shafi kiwon lafiyar mata. Ni Habiba Adamu da na shirya na gabatar ke cewa a huta lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.
To yanzu agogo a Najeriya da Nijar na cewa ƙarfe 9 ne saura kamar minti 11. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com, kuna iya sauraron mu akan wayar ku ta salula a kowane lokaci kuke buƙata.